Wallahi mun sha faɗa, ana ganin kamar wata tsokana ce. Wallahi muna kira jama'a, ku ji tsoron Allah, ku bar Tijjaniya. Duk alherin da ke cikinta in akwai, to akwai shi a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ku iya rayuwa, za ku iya musulunci ba ita, irin yadda aka yi musulunci kafin a haifi Shehu Tijjani. Bai kamata ya ɓata mana musulunci, bai kamata kuma a zo a bar manzon Allah a kama shi. An san halaka, gashi ya zo, wannan ya zo ya ce shi ne wakilinsa, wannan ma wakilinsa, haka za a yi ta yi a koma bautar mutane. Allah ya kyauta. Wallahi a ji tsoron Allah, a koma gun Allah, a bauta wa Allah, a bar Shehu Tijjani.
To, masha Allah.
To ai kuwa sarki zaki, muna ma jinjina, Allah saka ma da alheri. Ka san kai wata jami'a ce ta duniya.
Allah ya taimake shi.
Muna alfahari da kai, muna ma godiya, Allah ya kara ma lafiya.
Tare da kai shi, mun gode.
Yanzu sarki zaki, wai mutum ne zai rubuci Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wai ya ce wai Shehu Tijjani ya zo ya ɓata musulunci, wai ya kawo fitina, sannan ma har yana ba mu shawara, wai yana mana nasiha, wai ba neman tsokana ba ne, wai mu bar Tijjaniya, za mu iya rayuwa da sunnan annabi ko babu Tijjaniya, ma'ana za mu rayu ko ba Tijjaniya in akwai mahaifi a cikinta. Wai Tijjaniya ne ke cewa in akwai alheri a cikinta za mu rayu ko ba ita. Wai yana mana nasiha mu bar Tijjaniya, wai wannan ya ce shi wakilin annabi ne, wannan ya ce shi ma wakilin annabi ne. Amma da yake ba wai akan su za mu magana ba, zakin faila kawai ya ishe shi, mun sani ya ma yawa ma, ya ma yawa. Amma abin da nake so da ma in faɗa akan maganarsa, wai yanzu sarki zaki, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ya koya mana istighfari, ya koya mana salatin annabi, ya koya mana la ilaha illallah, ya koya mana karatun alqur'ani, wai wannan shine ya gurɓata addinin annabi. To in dai wannan abu shine gurɓata addinin annabi, ina addinin yake, sarki zaki? Akwai addinin da babu istighfari a musulunci? Ba istighfari zai zama musulunci?
Na
Musulunci ba salatin annabi zai zama musulunci? La ilaha illallah zai zama musulunci? Musulunci zai zama musulunci ba la ilaha illallah? Musulunci zai zama musulunci babu karatun alqur'ani? Wani abun mamaki sarki zaki, wanda yake buɗan baki ya ga mahaddacin alqur'ani ya ce mara kafiri, wai yau shine yake magana cewa wai wanda yake cewa istighfari shi ya bata addini. To kaga wannan son zuciya ne. Kuma mu alhamdulillah sarki zaki, duk duniya kowa ya san aiki ba kowa yake ba. Mu kuma zaki wannan shehunan mu ma ya sun hana hatta me da rabi in ba ga ya zama dole ba, ai shehunan mu hanawa suke, sarki zaki. Maulana Shehu Ibrahim a cikin wannan su baituka nasa ma yana faɗa, yake cewa: la tadribu abadan, la tashtimu abadan, fa in duribtum fa sabrun innakum subiyu. Shehu Ibrahim ya ce kar ku doki kowa har abada, sannan kar ku zagi kowa, sannan in an zage ku ko an doke ku, Shehu Ibrahim ya ce ku yi haƙuri. To mu da ake koya mana mu yi haƙuri, shi wancan da ake cewa duk wanda bai bi irin halinsa ba kafiri ne, kamar yadda muke karantawa yanzu a littafi, wai wannan shi ne yake cewa wani bar namu, wai ku koma nasa. Sarki zaki, in ba lalacewar lamura ba, in ba lalacewar lamura ba. To ga shi nan muna karantawa kuma za mu ɗora, sarki zaki, a jiya ina fitina take. Kuma muna ba wa duk kowa ya shawara, wanda yake fatan ya haɗu da Allah lafiya, yake so ya sadu da annabi lafiya, wallahi ya bar wahabiya. Sarki zaki, wallahi ba kuma ka fara ba. Wahabiyan da ya mutu da ƙuduri irin na wahabiyanci a zuciyarsa, yadda ya suka raina annabi, suke ganin annabi ba komai ba, suke wulaƙanta iyayen annabi, suke wulaƙanta darajar annabi, wallahi duk wanda ya mutu da wannan aƙidar, wallahi wallahi ba zai haɗu da Allah lafiya ba. Ina ba su shawara ku bari su ma. Mu ba ba dogara muke yi ba. Dalili, wai na ji ya ce za mu iya rayuwa ko babu Tijjaniya a wajen bin sunan annabi kamar yadda aka rayu kafin zuwan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To shi ma muna gaya mar da shi da masu sauraron sa su bar izala, za su iya rayuwa ko babu Muhammad bin Abdul Wahhab.
Za su rayu. Ima amma wani abubuwa ba shi ne kawo shaɗancin ba da shi da su yi Taimiyya.
Mm, na.
To za su iya rayuwa ko ba Muhammad bin Abdul Wahab, kamar yadda aka rayu a musulunci kafin zuwa Muhammad bin Abdul Wahab.
Na.
Idan kana tunanin cewa fara Tijjaniya daga zuwa Shehu Tijjani zuwa yanzu shine ya gurɓata mana wato lamarin mu na addini musulunci. To shi ma wanda ya fara wahabiya bayan zuwa Muhammad bin Abdul Wahab, to ya kamata a gaya mar zai iya yin musulunci ko babu Muhammad bin Abdul Wahab.
Mm.
Ai magana ce guda ɗaya. Za mu iya, mun yadda za mu iya musulunci babu Shehu Tijjani, wallahi mun yadda.
Na'am. Haka ne.
Shi ma ya yadda ya bar Muhammad bin Abdul Wahab, zai iya musulunci babu Muhammad bin Abdul Wahab. Amma sai zaki akwai adalci, ka ce in ba ubana, kai kuma in barka da ubanka?
A san babu.
A kai da nake ganin ma tsinto ka kai wa uban da kai ba, ni da nake da nawa uban ka ce in bar ubana, kai da baka da ubana da me kake yi?
Babu. Wato. Mm.
Sarki zaki akwai adalci a wannan?
Mm. Wato
Eh, ba adalci.
ka fara ba gidanka shawara kenan.
Ya fara gyara gidansa. A ƙa'ida ana so a fara gyara daga gida. Mu sarki zaki muna yi Allah godiya kamar yadda a bayan mun karanta da Allah cikin wani batijani ne za ka biya zo wani shehin batijani yana zagin shehin batijani?
Mm. A babu. Babu.
To amma yanzu sarki zaki, don Allah cikin abin da ke faruwa sati biyun nan, kai duk abin da zan faɗa ka fi ni sani yanzu. Na gode wa Allah.
Wa.
Don kai ma yanzu kai malami ne, sarki zaki. Yanzu abin da ke faruwa kwana nan, sarki zaki, akan carbi kawai, akan carbin nan.
Eh, duba saboda ka zo kana zagi mutum har kana cewa wai ya sunan shi nan a ta degree shi ma na professor ma wai cin hanci aka bayar.
Akan carbi. Wai na bogi ne.
Eh, me kuma na taba shaksiya?
Saboda
Ana maganan karatu cancanci sai aka karatu mana. Ko da ba ai ba dan dariƙa ba ne.
To a yanzu da
Amma dan ne, amma me kuma na taba shaksiyansa?
to to
Na taba shaksiya.
To sarki zaki, ina ka bar hasada kuma?
Ai shi ne. An baka Allah ya gaya masa.
To hasada ce.
Na'am.
To sarki zaki, yanzu da Allah da duba akan maganar carbin nan kawai da muke magana yanzu.
Eh.
Ka duba wannan ɗan izala ya ce a carbi ya halatta, wani ɗan izala ya ce carbi bai halatta ba, su ne su sarki zaki.
Mm.
To yanzu mu a cikin Tijjaniya ana samun batijjani ya zo da magana, batijjani ya zo da batijjani, ai ba zai yiwu ba.
That
Saboda gaskiya ce guda ɗaya.
mm.
To saboda haka alhamdulillah mun san inda fitina take, muna fatan Allah ya nuna mana gaskiya. Za mu ci gaba da karatu a wannan littafi namu. Ga abin da malam ya ci gaba da faɗa a wannan littafi.
Mm.
Dama ka nuna mutane littafin, sarki zaki, ga shi nan. Shi ne littafin Wahabiyya, ga shi a rubuce.
Eh. Na'am.
Za ka iya ƙara nuna mutane. A yau muna shafi na 7.
Eh.